Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke musallama a cikin shirinmu na 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an tafka asara a kasuwannin Amurka yayin da 'yan kasuwa da masu sayan kaya da kuma kamfanoni ke shirya wa yiwuwar fuskantar tashin farashi. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar. A Najeriya, akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai wa wasu al'ummomi da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar tsakanin mazauna yankin.
Duk matan mu duk sun kwashe kaya sai abin da muna neman taimakon agaji saboda muna cikin wani hali ba kwanciyar hankali dare da rana. Wasu dangi namu sun yi mana sako cewa lalle su sun ce za su kawo mana hari, wanda mai sauƙi za su ƙara kawo mana hari nan gaba.
Taro yau dai a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce ƙudurin da wasu al'ummar mazaɓar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan suka gabatar ne mata kiranye daga majalisar dattawa bai cika ka'ida ba.
Mutane suka zaɓe ta suka tura ta majalisa, kuma dole sai an samu wannan adadin mutanen ne za su iya cewa eh, suna so su mata kiranye su da ita.
To duka waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni za su muku ne bayan na karanto labaran duniya. An tafka asara a kasuwannin hannayen jari a duniya sakamakon sanarwar da Donald Trump ya yi na ƙara harajin kayayyakin da ake shigarwa ƙasarsa. Bisa ƙididdigar da aka yi dai, an samu faɗuwar dala tiriliyan 1.5 a darajar hannayen jari a kasuwan Wall Street a ranar Alhamis. Wannan asarar dai ta shafi kasuwannin hannayen jari a ƙasashen Turai da na Asiya.
This, many fear, could spark a global trade war.
Wakilin BBC ta ce wannan lamari ya haifar da fargabar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe wanda ka iya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki a Amurka. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance da ya ce Mr. Trump na ƙoƙarin sauya akalar tattalin arzikin ƙasar ne, kuma nan gaba al'amura za su daidaita. Hukumar ciniki ta duniya wato WTO ta sake nazarin hasashenta na cigaban tattalin arziki a duniya bisa la'akari da sabbin haraje-harajen da Amurka ta sanar. Shugabar hukumar Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa kan kuma bayan da ake hasashen za a samu da kuma yiwuwar barkewar rikicin cinikayya tsakanin ƙasashe. Saɓanin hasashen da ta yi a baya na samun haɓakar tattalin arziki na kashi 3 cikin 100 a duniya a bana, hukumar a yanzu tana hasashen samun tsukewar tattalin arziki ne da kashi 1 cikin 100. Shugabannin Faransa da Canada na cikin waɗanda suka yi Allah wadai da manufofin Mr. Trump kan sabbin haraje-harajen da ya sanar. Shugaba Emmanuel Macron ya bayyana matakin a matsayin zalunci kuma marasa tushe.
Parce qu'on ne corrige pas des déséquilibres commerciaux.
Ya ce ba shi da tushe saboda ba a samar da daidaiton kasuwanci ta hanyar sanya haraji, kuma duka wata ƙa'idar tattalin arziki ta nuna haka, musamman idan rashin daidaiton bai yi la'akari da duka abubuwan da suka dace ba. Firaministan Canada Mark Carney ya sanar da mayar da martani kan harajin da Amurka ta kakaba kan motoci, yana mai cewa yanzu za a lafta haraji akan wasu motocin da ake shigowa da su daga Amurka. Kamfanin kera motoci Stellantis, wanda ya mallaki Chrysler da Dodge da Jeep, ya dakatar da ayyukansa na wani ɗan lokaci a wasu masana'antunsa da ke Canada da Mexico saboda harajin na Amurka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Lesotho ta ce za ta aike da tawagar gwamnati zuwa Amurka domin neman sassauci bayan da Washington ta sanya harajin kashi 50 cikin 100 kan kayayyakin da take shigowa da su ƙasar. Ministan ciniki Mokhethi Shelile ya yi gargaɗin cewa matakin zai haifar da rufe masana'antu da kuma asarar ayyukan yi. Dubban mutane ne a Lesotho da yake aiki a masana'antun sarrafa tufafi da ake fitarwa zuwa ƙasashen wato kasuwannin Amurka a ƙarƙashin wani shiri na musamman da aka kafa don taimakawa ƙasashe masu fama da talauci.
Countries like Lesotho and Madagascar have been exporting hundreds of millions.
Wakilin BBC ya ce ƙasashe irin su Lesotho da Madagascar suna fitar da kayayyaki na miliyoyin daloli da ba a biyan haraji a kansu zuwa Amurka kowace shekara a ƙarƙashin wani shiri da ake kira AGOA, wanda aka kafa a lokacin da Bill Clinton ke fadar White House. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a ƙasar, yana mai cewa tana ƙara jefa yankin baki ɗaya cikin wani mummunan yanayi. Kalaman ga Pedersen sun biyo bayan harin da Isra'ila ta kai ne a ranar Laraba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 13. Isra'ila dai ta kai hare-hare da dama a Siriya tun bayan da 'yan tawaye suka hambare gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamban bara.
Ta bayyana sabbin masu mulkin ƙasar a matsayin barazana ga tsaron Isra'ila. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A Amurka, inda kasuwanni suka faɗi ƙasa warwas, 'yan kasuwa da masu sayan kaya da kuma kamfanoni na shiryawa yiwuwar fuskantar tashin farashi. Matakin da na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke barazanar mai da martani bayan shugaba Trump ya lafta haraji akan kayan da ake shigarwa Amurka. Gwamnatin Trump dai ta nuna cewa tana nan kan bakanta kuma ta dage cewa matakin cika alkawari ne na yaƙin neman zaɓe. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Happening now, breaking news, stocks are plunging.
Amurkawa kamar sauran al'ummar duniya sun wayi gari da wani sabon al'amari game da tattalin arziki da safiyan nan.
So there might be short-term pain.
A ko'ina ana tattaunawa a kan raɗaɗin wucin gadi, kuma saƙo tuni ya isa ga masu sayen kaya. Cinikin motoci ga misali ya yi ta ƙaruwa a 'yan makonnin nan, yayin da mutane suka yi ta rige-rige kafin farashi ya tashi. Sai dai yayin da ake cikin gigitar tattalin arziki, gwamnatin Amurka na kare matsayin da ta ɗauka. A kafar talabijin ta Fox News, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya dage cewa an zaɓe su ne akan alkawarin wargaza gaba ɗayan daɗaɗɗen tsarin kasuwanci wanda a ƙarƙashinsa ake kawo kayan masana'antu daga waje, yayin da bashin da ke kan Amurka ya gawurta.
We borrow money from Chinese peasants to buy the things those Chinese peasants manufacture.
Muna karɓo bashi daga talakawa 'yan China domin sayan abubuwan da su 'yan China ke sarrafawa. Wannan ba hanya ce da za ta kai mu ga bunƙasa arziki ba, ba hanya ce ta samun sauƙin farashi ba, kuma ba hanya ce da za ta samar da ingantattun ayyuka a Amurka ba. Tsawon shekara 40 mun bi waccan turba, kuma mun ga masana'antu sun rurrufe, mun kuma ga hauhawar farashi. A wani al'amari mai nuna ɓacin rai a tsakanin 'ya'yan jam'iyya mai mulki, wasu sanatocin jam'iyyar Republican huɗu sun mara baya ga jam'iyyar Democrat da ke yunkurin hana ƙaƙabawa Kanar da haraje-harajen. Ƙasar Lesotho, wadda haraje-harajen na Trump suka fi shafa a Afirka, ta ce za ta aika wani ayari zuwa Washington da roƙon arziki akan ƙarin kashi 50 da Trump ya lafta mata.
A gaida Mutari Adamu Bawa. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda al'ummar garin Lugu da ɗan Zanke a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto ke zama cikin zulumi bayan wasu 'yan fashin daji sun halaka akalla mutum 11 tare da jikkata wasu bayan hare-haren da suka kai a yankin. Maharan da sun gargaɗin sake komawa nan da wasu 'yan kwanaki. Jaridun Najeriya sun yi zargin cewa 'yan bindigar bisa jagorancin Bello Turji, wani rikakken ɗan fashi da hukumomin ƙasar ke nema ruwa a jallo, su ne suka kai harin ranar Laraba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wani mazaunin garin Lugu wanda ya buƙaci a ɓoye sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Misalin ƙarfe 3:30 da al'amarin ya auku. Waɗannan kwalawan sun fito da mashin guda biyu, sun ka tarar da wannan mutumin yana tsunkar tumatur yayo da shi gida, sai ga su sun taho. Yana gudu yana gudu kai da mashin, sai suka cin mai, sai suka yi mai halbi guda biyu, suka bar shi nan kwance, suka yi gaba. To ana nan bayan haka nan kuma ashe waɗannan mashin guda biyu da suka taho takala ta sun kai. To ana nan ana nan daɗa sai ga su an faɗa ma sojoji sun kai aiki can bakin abu. Suna halbi suna halbi, ashe suna nan duka kwanci, sai su kuma su ruka gaba ɗaya wajen mashin tsaye da ɗari. Sojojin sun ga abin ya ƙarfin su, suka yo gari. Kuma mutanen garin sun riga sun bi su, to duk wanda wasu sun karɓe sojojin nan, to duk kafin su suna sun kai ta samu sun kai ta kashi su waɗanga kwala ɗin.
Ya ce an kashe mutum shida a garin Lugu tare da jikkata ɗaya. Haka zalika an kashe wasu mutum biyar a garin Ɗan Zanki, nan ma mutum ɗaya na kwance a asibiti. Mazaunin garin Lugun ya ce yanzu haka suna zaman ɗarɗar a cikin garuruwansu ganin cewa a baya-bayan nan 'yan bindigar sun shiga garin sau tara kuma sun yi barazanar sake dawowa.
Ko yau daren ga sun zaka sun ɗauki wajen bisa nawa cikin gidana a yau yau ɗin gama daren gama. Duk matan mu duk sun kwashe kaya sai abin da ba. Muna cikin zama ɗarɗar, muna neman taimakon agaji da sojoji da 'yan sanda da fayantin saboda muna cikin wani hali ba kwanciyar hankali dare da rana. Saboda mun zan bakin boda, ko shi muna bakin boda. Wasu dangi namu sun yi mana sako cewa lalle su sun ce za su kawo mana hari, wanga mai sauƙi ne za su ƙara kawo mana hari nan gaba. Nan da ɗan Zanke da Lugu da Bargaja, to ke muna neman agaji ya kayan su kawo ya zama akwai sojoji ko bajalantin muna kwana da su muna yini da su, kada wannan abu ya ƙara aukuwa irin wanga.
Kamar rahotanni na cewa Bello Turji ne ya zo bukukuwan sallah da zai koma ne aka samu wannan kisan, shin haka abin yake?
To malama, mu ba mu iya cewa.
Shi ya turo su, amma dai Fulani na su suka kasan man wannan ga mutane. Bello Turji ya turo su, wa ya turo su, amma dai su Fulani na su suka mana wannan kashin gilla na mutanen.
Rahotanni sun kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun kashe shugaban 'yan sa-kai a ƙauyen Tozai. Na tuntuɓi mai baiwa gwamnatin jihar Sokoto shawara kan harkokin tsaro, Colonel Ahmad Usman, domin ƙarin bayani. Bai amsa kirar da na yi ba, sai dai ya aiko min da saƙo kan cewa yana cikin wani taro na tsaro. Ya kuma tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa jami'an tsaro na can suna ƙoƙarin tattaro bayanai kan lamarin. Jihohin Arewa maso yammacin Najeriya dai kamar Sokoto da Zamfara da Katsina na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da ke kashe mutane, sace dabbobi da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum irin shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta, kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To shirin da zai zo muku ne da maraicin gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana, da fatan za ku kasance tare da mu. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Kamaru, inda tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana shirin zuba jarin kusan sefa biliyan 420 a ƙasar. Wata sanarwa da kamfanin Aftal Cameroon Limited, wani reshe na Obasanjo Agred Alloy Business Limited, ya fitar ya tabbatar da cewa tsohon shugaban na Najeriya zai zuba jarin ne a fannonin noma da gine-gine da kuma safarar man fetur. Hukumar ƙididdiga ta Kamaru dai ta bayyana cewa a shekara ta 2023 harkokin kasuwanci tsakanin Kamaru da Najeriya sun haifar wa Kamaru da rarar cinikin kusan sefa biliyan 1. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Bisa ga dukkan alamu, ana shirin ganin.
Zo su yi wa ƙasa aiki. So tabbas nan ba da jimawa ba za ka fara ganin canji saboda an kawo masana yanzu.
To kamar wani ƙalubale kake ganin yake gaban su?
Ƙalubalen da za su samu a yanzu shine za su tarar da ma'aikata masu ra'ayin riƙau irin na da. To dole sai sun yi garan bawul, sai sun sa mutane a gurbin da ya dace, sai sun yi canje-canje waɗanda za su iya zama a ci gaba da su a kan gyaran da aka sa a gaba, sai a ci gaba da su. Sannan kuma su daɗa duba, su duba yaya irin kuɗaɗen shigowansu yake, yaya kuma suke tafiyar da account nasu.
Na fahimce ka kenan, kana nufin su gudanar da bincike kenan na kan kuɗaɗen da ake samu na shiga.
Kuɗaɗen da suke kashewa sun fi yawa, amma sai su haɗa da abin da suke tunanin za su samu sai su sa shi a riba. To wannan matsala shi sa kamfanin ya shiga cikin matsaloli da yawa na rashin kuɗi. Misali, akwai 'yan kwangila waɗanda suka yi musu aiki na cikin ƙasa, har yanzu suna bin su bashi ba su iya biya ba. Akwai waɗanda suka yi musu jigilar da kwamai na cikin gida, har yanzu suna bin su bashi ba su iya biya ba. Akwai kamfaninnikan da suka shigo musu da kayan mai kamar su fetur da diesel da sauransu, wanda suka yi ta hanyar bashi ba su biya waɗannan ba. Sun je sun ciyo bashi a Afrexim Bank, sun ci bashi na masu cinikin gurɓataccen mai, duk ba su biya ba.
Malam Inuwa Waya kenan, tsohon shugaban kamfanin kula da zirga-zirgar jiragen ruwa a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum irin shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta, kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To shirin dai zai zo muku ne da maraicen gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana, sai a kasance tare da mu. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Muhammad ya gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. To a kwana-kwanan nan ne dai kwamitin da Majalisar Wakilan Najeriya ta kafa domin bincikar zargin almundahana da rashin bin ka'ida yayin aikin hajjin bara da aka yi wa hukumar aikin hajji ta ƙasa da kuma ta yankin birnin tarayya ya miƙa rahotonsa. Rahoton da ya gano cewa an saba ka'ida ta fuskoki da dama kuma da alamu an tafka almundahana, abin da ya sa Majalisar Wakilan ta buƙaci hukumomin yaƙi da almundahana da ofishin babban mai binciken kuɗi su binciki yadda hukumar ta yi da kuɗaɗen da gwamnati ta bata. A watan Yulin bara ne dai majalisa ta buƙaci kwamitin ya da ya binciki hukumar ta NAHCON da ta yankin birnin tarayya Abuja bayan ƙorafe-ƙorafen da alhazai suka yi na rashin kula da su yadda ya kamata a aikin hajjin bara. Honorable Sada Soli Jibiya shine wato ya shugabanci kwamitin binciken, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza game da abubuwan da binciken nasu ya gano.
Ba wai an ce ko an wani laifi ba ne, a'a, wannan bincike da ita majalisar wakilai ta sani na yi yana da nasaba akan aikin hajji da aka yi na 2024 wanda aka samu matsaloli da aka binciko, sai wani ya kawo ƙuduri a dandalin majalisa cewa ya kamata a binciki yadda aka tafiyar da aikin hajji na bara da kuma ita hukumar alhazai ta birnin tarayya Abuja, tunda huruminta yana ƙarƙashin majalisar ƙasa. Wannan shi ne aka ce mu bincika, kuma an ba mu damar mu bincike duk wani abin da yake ya shahi da magana aikin haji, abin da ya shahi kula da alhazai ne, magani ne, abinci ne, wurin bacci ne, zuwa wurin Arfa ne ko Muna, duk dai wani abin da yake shahi aikin haji, hatta da kuɗin aikin haji, hatta da kuɗin da gwamnati ta ba da na tallafi, shi ma majalisa ta ba mu damar cewa ma mu bincika, ko mun bincika a halin da ake ciki yanzu.
Menene binciken naku ya gano?
Bincikenmu ya gano abubuwa da yawa. Na daidai, mun fahimci cewa ita hukumar alhazai ta ƙasa tana yin wa'ansu tsare-tsarenta wanda ba ta tuntuɓar su hukumar alhazai na jihohi, wanda daga nan akan samu rashin fahimta ta kula da alhazai a ƙasa mai tsarki. Na biyu kuma mun binciko maganan wa'ansu kuɗaɗe da ake ɗauka daga hannun alhazai ba a shawara da alhazan nan, kuma yawanci galiban alhazan ma ba su ma san ana ɗauka wa'annan kuɗaɗen su ba. Kuma mun binciko da cewa babu wani abu da ake ma Alhaji wanda Alhaji ba shi yake biya ba, hatta Zamzam da Alhaji yake dawowa da shi ya akwai kuɗin shi, sai da aka hidda kuɗin shi cikin kuɗin aikin hajji shi. Kuma da duk wani abin da ake ma Alhaji, shi Alhaji ya biya, ba wani abin da ake mashi kyauta. Bugu da ƙari kuma mun binciko babu kyakkyawar fahimta tsakanin ita hukumar alhazai da su masu jigilar alhazai waɗanda suke kamar kamfanoni na kansu waɗanda suke jigilar alhazai ake ba su damar su, babu wannan kyakkyawar fahimta. Mun fahimci da wannan. Kuma mun fahimci cewa akwai wa'ansu hada-hada da ake ta yi wanda yake babu bayani cikakke wanda Alhaji zai gamsu da cewa kuɗin da yake biya lalle kuɗin nan sun biya mashi buƙata. Mun binciki wani abubuwan, mun ga akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ita hukuma alhazan ko dai ta tsaida yin waɗannan abubuwan ko kuma ta inganta su. In ba a yi irin waɗannan abubuwan, to.
To lalle za a samu tangarɗa akan kowane aikin haji da aka zo, kamar yadda kake ganin daga baya ba wani aikin haji da bai zo da gardama shi ba daban. Idan to duk waɗannan abubuwan ne, idan har ba a zauna aka gyara su ba, su kansu suna kawo cikas akan maganar aikin haji. Kuma mun binciko su kamfanonin da ake ɗauka kwantaragi na ƙasar Saudiyya akan a ba su kula da alhazai da wurin zama, ba kamar zuwa Mina ko Muzdalifa ko Arfat. Su ma mun gano akwai matsaloli da yawa, tunda yau shekara 30, shekara 35, mun gano cewa kamfani ɗaya ne, mutum ɗaya ne ake ba wannan kwangilai. Mun gano wannan yin wannan shi kuma yana kawo tangarɗa da yadda ake tafiyar da aikin Alhaji, har yadda za a biya bukatun shi mahajjaci ya ji daɗi kuma ya yaba da abin da aka yi mashi. Da dai sauran duka abubuwa, da har wajen maganar ɗaukar alhazai na wajen shiga mota ko kuma a ba su abincin da ya kamata a ba su wanda yake daidai da nasu na gida da sauransu. Duk mun gano duk waɗannan matsalolin da suke tattare da aikin hajji da wanda majalisa ta ce mu bincika. Bayan haka kuma mun gano da cewa ita hukumar mai kula da zirga-zirgar jiragen ƙasar Saudiyya sun shiga cikin wani yarjejeniya da hukumar alhazai, zan ce takamaimai, ko kuma hukumar mai kula da zirga-zirgar jiragen Najeriya, na wata yarjejeniya da aka yi na cewa akwai wani kamfanin jirgin Saudiyya sai an bashi kashi 50 na alhazan Najeriya, in ba haka ba ba wani ba za a bar jiragenmu ba ko kuma masu ɗaukar alhazanmu Najeriya su samu halin shiga ƙasa mai tsarki. Wannan mun bincika wannan mun ga bai yi daidai da gaskiya da tsarin ƙasar nan ba, kuma mun ga mu ba a kyauta mana ba, domin binciken da mai nuna mana cewa akwai kamfanoninmu waɗanda sun kai ƙarfin da za su iya ɗauka alhazan duk Najeriya, ba lallai ba ne sai mun je wata ƙasa ko an tilasta mana cewa sai mun ba da kwantaragin a ɗauki kashi 50 daga cikin 100 na alhazanmu an ba wata ƙasa, wanda mu ga kamfanoninmu ga 'yan ƙasa suna da ƙarfin da arzikin da za su iya kawo jirage ko ina ne su ɗauki duka ko da nawa alhazanmu ne.
Amma babban abin da ya fi jan hankali a lokacin shine tallafin nan na naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta baiwa hukumar don rage tsadar aikin hajji. Ba ku yi bincike kan wannan ba?
Tallafin da gwamnatin tarayya ta ba da na biliyan 90 shi ma mun yi bincike a kai kware-kware. Abin da aka gaya mana ita kwamiti namu bai gamsu ba, saboda haka mun ba majalisa shawara ta gabatar da wannan bincike a gaba, shi ma a sake bincika a gashin lalle kuɗin nan da gwamnatin tarayya ta ba da na a tallafa ma alhazai, shin bayanin da ita hukumar alhazai ta ƙasa ta mana, lalle bayanin nan ya tabbata cewa haka ne? Domin su hukumomin masu iya bincike na maganar irin waɗannan, mun ba majalisa dama ta gabatar da wannan ƙuduri na majalisa su bincika su gane lalle shin cewa kuɗaɗen nan lalle sun kai ga alhazan da ita hukumar alhazai ta kwamiti namu bayani. Mun yi wannan bincike mun gano hatta ma da yadda ake zayyana kuɗin alhazai ko kuɗin zuwa hajji, shi ma kanshi mun yi bincike mun gane kamar akwai lauje cikin naɗi, babu bayani takamaimai da ya kamata a yi ma Alhaji ya gane cewa e lalle farashin da aka bashi na jigilar shi ya yi daidai da yadda ake ɗaukar alhazai a wasu ƙasashe na kusa da mu.
To tun da ka yi maganar shawarwari, waɗanne kuma ƙarin shawarwari kwamitin naka ya ba ita majalisar wakilai?
Ƙarin shawarwari da muka ba majalisa shine na ɗaya, mun ba majalisa shawarar cewa a ƙara tsawata ma ita hukuma alhazai domin ta ƙara kyakkyawar mu'amala da su hukumomin alhazai na jihohi da kuma su kamfanoni na 'yan ƙasa waɗanda suke jigilar alhazai. Sai na biyu kuma mun ba majalisa shawara cewa hukumar alhazai ta ƙara tsayawa da ƙahuwanta domin ta zage ta yi aikin nan babu tsoro ko kuma babu tausayawa, don in ba a yi haka ba kullum sai ya zama na cewa an mai da aikin hajji kamar ana mutane alfarma ne.
In ba a zauna aka bi dokoki ba wanda yake za su tsare haƙƙin mutane. Su ƙasar Saudiyya ƙasa ce wadda take bin dokoki, ba ma kamar idan aka zo aikin hajji. To mu idan mu nan ba mu tsaya muka bi tsarin mu ba, muka bi dokokin nan, kullum sai kaga an samu tangarɗa. Kuma mun ba majalisa shawarar cewa tun da dokar ta ƙirƙiro hukumar alhazan nan ta ɗan daɗe, kuma ganin yadda yanayin tsare-tsare na aikin hajji yake canzawa kowace shekara, mun ba da shawara cewa ita kanta dokar ya kamata a diba ta, a yi mata kwaskwarima yadda za ta yi daidai da yadda ake tsarin aikin hajji a ƙasa mai tsarki. Kana mun ƙara ba da shawarar cewa wajen maganan jigilar alhazai ya kamata a tantance alhazai, a tantance kamfanonin nan masu ɗauka alhazai, ba ma kamar wurin da ita gwamnati, ita hukumar alhazai ta ba da jigilar, ta ba da kashi 50 ga jigilar ɗaukan, ga jigilar alhazai na Najeriya ga wani kamfanin Saudiya. Mun ga wannan ba daidai ba ne, kuma mun ba majalisa shawarar cewa ta ƙara diba wannan abin, a gabatar da wannan shawarar ga gwamnati don gwamnati ta diba abin nan, domin ya zama na cewa an ƙara ba 'yan ƙasa damar da su ma za su iya shiga, domin sun kai ƙarfin da za su iya ɗaukar alhazanmu duk ko da guda nawa ne, domin suna da jiragen nan kuma suna da arzikin da za su iya wannan jigilar, ba sai mun je mun kai alhazanmu ga wata ƙasa ta zo ta mana jigila. Kuma ƙarin shawara da muka ba majalisa wanda za ta ƙara dibawa yadda za a ƙara gyara aikin hajji shine kamar maganar kuɗaɗen nan da gwamnatin tarayya ta ba da na tallafi 90 biliyan ɗin nan, biliyan 90. Akwai mutum 1,000 da ita hukumar alhazai ta ce ta ba su tallafi. To mun ce ta ba mu takamaimai bayani na mutum 1,000n nan. To bayanin da aka ba mu a kwamiti ɗin nan bai gamshe mu ba. Saboda haka mun ba majalisa shawara ta gabatar da wannan bincike ko kuma wannan ɓangare a hukumomin da suke da damar da kuma suke da hanyoyin irin wannan bincike na yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, su bincika, su ƙara bincikawa, duk da yake mun san ana cigaba da ana irin wannan bincike, su ma su ƙara bincikawa domin ya zama na cewa ba a yi sama da faɗi ba a kuɗaɗen da gwamnati ta ba da don a taimaki alhazai. Shawarorin suna da yawa. Wannan shirin da muke yi ba zai iya bani damar da zan zayyana maka shawarorin da muka ba majalisa wanda za ta gabatar da shi zuwa gwamnati ba, da kuma ita hukumar alhazai da kuma sauran waɗanda suke da dangantaka da aikin alhazai.
Honorable Sada Soli Jibiya kenan, dan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar mazaɓar Kaita da Jibiya a jihar Katsina.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To idan aka nufi shafin namu na intanet wato bbchausa.com za a ga babban labarin da muka wallafa a shafinmu na kai tsaye da ke cewa kudirin yi wa sanata Natasha Kiranye bai cika ka'ida ba, in ji hukumar INEC. Akwai labarin da ke cewa jerin ƙasashen duniya da Trump ya laftawa haraji. Akwai ko ɗaukar mataki kan kisan mafarauta a Uromi ka iya zama izina, ko kuma ana iya ganin labarin da ke cewa ko shugaba Tinubu na fifita Yarbawa a rabon mukamai. Duk waɗannan labarai ne za a sami su a shafinmu na intanet wato bbchausa.com a koda yaushe. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu da Muktari Adamu Bawa ya shirya, sai kuma Daniel Ochai ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.